Shugaban mulkin sojin ƙasar Mali Janar Assimi Goita tare da takwarorinsa na Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso sun jagoranci bikin ƙaddamar da buɗe babban bankin bunƙasa tattalin arziki na ƙungiyar AES a birnin Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali. Bankin, wanda aka kafa ƙarƙashin ƙungiyar AES, na da nufin ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin ƙasashen uku tare da samar da hanyoyin samun kuɗaɗen bunƙasa ayyukan raya ƙasa, ababen more rayuwa, noma da kuma masana'antu. A jawabin da Janar Assimi Goita ya gabatar a wajen bikin, ya bayyana cewa kafa bankin wata babbar nasara ce ga ƙasashen AES, inda ya ce hakan zai taimaka wajen rage dogaro da ƙasashen waje da cibiyoyin kuɗi na ƙetare. Ya ƙara da cewa bankin zai kasance ginshiƙi wajen tabbatar da 'yancin tattalin arziki da ci gaban yankin Sahel. Haka zalika, shugabannin Nijar da Burkina Faso sun jaddada cewa bankin zai baiwa ƙasashen su damar aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa cikin sauƙi tare da ƙarfafa haɗin kai da ɗorewar zaman lafiya a yankin. Masana na kallon ƙaddamar da wannan banki a matsayin wani muhimmin mataki da ƙasashen AES ke ɗauka domin sake fasalin tsarin tattalin arzikinsu da kuma fuskantar ƙalubalen tsaro da ke ci gaba da addabar yankin Sahel. Har ila yau, ƙungiyar ta AES ta kafa sabon gidajen talabijin mallakin ƙasashen mambobinta a birnin Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Sabon gidan talabijin ɗin na da nufin ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen AES da kuma yaɗa labarai, manufofi da ayyukan ƙungiyar cikin harshen da al'ummomin yankin za su fahimta. Haka kuma ana sa ran tashar za ta taimaka wajen faɗakarwa, wayar da kai da kuma kare muradun ƙasashen Sahel a fagen watsa labarai na duniya.